Ya ce ka yi alfahari, to an yi yaddar Allah muke nema. Ka zo gaban jama'a kai ka ce ga wani kaza. Liyawmin la raiba fihi, a ranar da babu kokonto a cikinta. Nada munadin, sai Allah ya kira, sai mai kira ya kira, bayan an tara tun daga farkon duniya har ƙarshe, sai ya ce: man kana ashraka fi amalihi lillahi ahadan, duk wanda ya shirka a cikin aikinsa, wanda asalin aikin na Allah ne, yake neman wani abu a wajen wani, fal yatlub thawabahu min indihi, to je nemi abin da yake nema a wajen wani. Fa inna Allah aghna al-aghniya an shirk, Allah shine mawadacin mawadata daga yin shirkan da ka masa. Aw fa inna Allah aghna shuraka an shirk, ko kuma Allah shine mawadacin mawadata daga shirka. Kula ga wannan, idan Allah ya tara su ya faɗi wannan magana din, sai ya ce a je wajen waɗancan a nemi sakamakon aiki a wurin su, Allah baya buƙatan aikin, don dama a cikin aikin da aka yi ba yadda sa ake nema ba. Wa fil hadith, a cikin wani hadisi, man amila amalan ashraka fihi ma iya ahadan ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wani wanda ya aikata aiki yayi tarayya a cikin aikin da wani ba ni ba, ya haɗa ni da wani a ciki, iya neman yardar wani ko kuma wata ni'ima a wajen wani, taraktuhu wa shirkahu, na bashi da wannan shirka din da yayi. Kula ga wannan, malai in ka duba wannan hadisin ai ishe ka hujja a rayuwa. Kawai duk aikin da kai in dai ba don Allah ba ne, to Allah baya son aikin. In dai ka nemi wata nema a wajen wani a duniya, ya yadda da kai, ya ji daɗi, ya ce ka iya, je ka wajensa gobe kiyama ka nemi sakamako. A filin kiyama ka zo gaba ga Allah ya ce tafi wajen wani, tafi tafi, ba ruwan mu, je ka wajensa. Ka je ka samu shi kansa tukunna ana khuzuhu fa gulluhu thumma al-jahima sallu. In bai yi sa'a ba, to kuma me saura? Ka da wajen Allah ce koma wurinsa, ai ka samu matsala da shi, koma. Rawahu Muslim. Muslim, Allah ya masa rahama ya gafarta masa shekar hadisin. ولذلك الأب، saboda haka bawa idza ta'ammala annahu yawm al-qiyama sayuqalu lahu, idan bawa ya fahimci gobe kiyama za a ce masa idhhab ila nasi, ka je zuwa ga mutane, alladhina, wadanda ra'aita min ajalihim, kai riya don su, kai aiki ba don Allah ba, je ka wajen su, utlub minhum thawaban amal, ka nemi sakamakon aiki a wurin su, wa annahum, kuma lalle su, lan yutuhu shay'an, ba za su bashi komai ba. Kama ba sai kunu mawqifu, me matsayinsa kenan? Allah zai ce je ka wajen su, ka je kuma ba za su iya yin komai ba, ka samu su kan suna cikin bala'i, to kuma me saura? ولذلك, saboda haka, fa inna min akbahil qabadi fil ikhlas, iya daga cikin mafi munin abu da ke bata ikhlasi, abin da ke rugurguza ikhlasi, ar-riya, yin riya, yin aiki ba don Allah ba. War riya maratib wa darajat, ita kuma riya tana da martabobi da yawa, daraja kala kala, ba daraja ɗaya ba ne, ba martaba ɗaya ba ne. Wa fil hadith, hadisi ya yi wannan cikin Sahihul Jami, hadisi na 2607, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah ya ce: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Yace wa sahabbai, ba fa mu yake gaya ba kai tsaye, sahabbai ma yake gaya wa. Ala ukhbirukum, ba zan ba ku labari ba, bima huwa akhwafu alaikum indi, da abin da yafi komai ba da tsoro, indi, a wuri na, akan rayuwarku, min al-masih ad-dajjal, fiye ma da sharrin masih ad-dajjal. Ashe kenan akwai abin da yadda yake kusantan kafi masihid dajjal. Sahabbai suka ce ajal, suna so. Yace ashirkul khafi, shine shirka al khafi, boyayya, wato riya kenan. Ko kana kawo ƙaramin a aji na boko, duk yana iya shiga, ce kai wani akwai kaza, ko kuma wani guru ne, kana alfahari da CGP. Wallahi tallahi, hatta a CGP kana iya riya bata maka aiki, hatta a test za ka yi alfahari ya bata maka aiki, hatta a exam za ka iya yi. Course kawai da kake yi inda iya da daraja, me kake a ina CS, a ina EE, shi kan sai ya bata niyyar ka, sai ya zama duk aikin da kake ya rushe. In dai a haddan Qur'ani ma ana samun bacin aiki, to ya kuma ga a duniya ga waɗannan karatuttuka a Qur'ani ma baka kuɓuta ba. Riga da wando kaɗai zaka isa an kai wasa sai ka shiga cikin sharri dalilin su. Me dalili? Ka sa sun ma kyau ana yaba ka, dan ka sa sai ka ji kai daban ne. Sai ka zo sallah kana jin yanzu ku na daban ne. Matsalar babba ce. Annabi Allah ya ce ashirku khafi, shirka boyayya shine yin abu ba don Allah ba, riya. Ko kana yi kana son mutane su yadda da kai, kana yi mutane su ji daɗi, kana yi ka samu daraja, kana yi ayi kaza kaza, duk wanne na bata aiki.
Yace fa yafi fitnar masihid Dajjal. Duba magana, ba wai ana nufin sharrin ya fi sharrin Dajjal ne kawai muni ba, sai dai yadda wanda yake dulmu yadda salihan bayi masihu Dajjal bai cutar da su haka. Yadda kake salihin bawa zaka kuɓuta daga Dajjal, to amma in kai wasa ba za ka kuɓuta daga wannan sharrin ba kuma na riya. Shi yasa wanda suka fi kowa imani suka ce ya fi komai wahala a duniya, irin Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah, daga cikin magabata bayan sahabbai kenan. Hatta cikin sahabbai irin Umar bin Al-Khattab, irin su Hanzala, irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, duk suna da wannan. Har Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce saboda sharrin bacin aiki, ya ce inda ya san sallah ɗaya da a duniya Allah ya karɓa da hankalinsa ya kwanta. Sallah ɗaya da ya taɓa yi a duniya a ce Allah ya karɓe ta, ko ta azhar ko ta la'asar ko magriba ko isha, a ce dai ga ƙwaya ɗaya Allah ya karɓa, ce da hankalinsa ya huta. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Amma bai sani ba ko ba taɓa karɓa ba. Me yake tsoro? Kada aikin ya ɓaci ta ɓangaren riya. In dai sahabi yana kokon nan karɓan sallah ɗaya, me yasa muke amintar da kanmu akan mu ɗin mu ne, mu ɗin suwa? Ba ka da labarin gafarta maka ko a rediyon BBC ko sai ba ce an gafarta maka ba, kuma ko an faɗa ka san ƙarya ne. Me yasa muke gamsar da kanmu kamar aikin da muke Allah karɓa? Yaushe aka ce ma an karɓa? Yanzu mun yi magarba an karɓa ne? Ba mu sani ba. Wannan musiba ba ta ishe ka a rayuwarka ba? Ba ta ishe ka ba? Ka yi azumi to an karɓa ne? Na yi an karɓa ne? Wallahu ta'ala alam. Wa fi riwayatin, wa wata riwaya, ya ayyuhan nas iyyakum wa shirku sara'ir. Manzon Allah ya ce ya ku mutane, ina horon ku, ina hana ku daga shirkan sirrori. A fassaran a Hausance daga shirkan sirri, shirka ce amma ta sirri, a ɓoye take, mutum yana zama iya shirka amma bai sani ba. Qalu wa ma shirku sara'ir ya rasulullah, menene shirka na sirri? Qala, ya ce yaqumu ar-rajulu, mutum zai tashi, fa yusalli, yana sallah, fa yuzayyinu salatahu, yana kyautata sallah, yana yi wa sallar ado, ruku'i cikakke, yana cikakkiya, jahidan, yana mai ƙoƙari, lima yara min nazar rajulin, saboda yana ga mutane suna kallon sa, bari ƙoƙarin kyautata sallah din. Qira'arsa akwai sauti mai daɗi, ruku'in akwai nutsuwa, sujudan akwai nutsuwa. In kana son gane kana samun matsalan wannan shirka ta sirri ko baka samu, ka tabbatar sallanka a bayyane da a ɓoye kusan duk ɗaya ne. In ma akwai buƙatar kyautawa, to a ɓoyen tafi kyau. Kuma in ka ɓoye ɗin ka kyautata ɗin, wa ma zalik, kar ka gamsar da kanka kai ɗin kai ne. Me dalili? Walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. So haka ko kayi, kar ka gamsar da kanka cewa yanzu kai ɗin na ƙwarai ne, kayi sallah kana ga yanzu an karɓa, baka da wannan garanti a rayuwarka. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ba mu ikon yi don shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, lima yara min nazarin nasu ilaihi, saboda ya ga mutane suna kallon sa, sai kyauta da sallah din, sai sallar mai kyau. Fa zalika shirku sara'i, wanda ita ce shirka ta ɓoye da shedan ke zuwa. In ka buya kai ka gamsu yanzu kai din kai ne, yanzu ta ƙawata sa kana boyewa, shedan ya yake ka. In ka bayyana, kar ka ɓoye, ku yanzu a bayyana ma kuke idan ku kuɓuta, sai ka bayyana sai aka fara yabawa, to sai a samu matsala. Shi yasa akwai matsala ɗaya da wani lokaci ke da kyau mu yi addressing a bisa ga fahimta ta da shari'a, wallahu ta'ala a'lam, da kuma bayanin da malamai suka yi mu karanta. In aka yi abu na abun al'ajabi, ya halatta a yi kabbara. Manzon Allah ga hadisi, hadisin Abu Waqid al-Laythi ko cikin Kitabut Tauhid, da suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sai ya ce innakum qaumun tajhaluna. Allahu akbar, innaha sunan. Sai ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'il li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ai ya ce Allahu akbar. In mun karanta kissar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da ya kashe su Marhab, su Ibn Abdi Wuddi, ai manzon Allah ya ce ban san ya kashe shi ba sai bayan na ji sahabbai sun yi kabbara. Ya hana su yin kabbara? Bai hana ba. Da wannan Sheikh Muhammad bin Abdullah rahimahullah da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi na kitabu da take cewa ya halatta a yi kabbara a ga abun mamaki. Sai dai yawanci mu almajirai idan muna muku a daina gaggawa daga an kira zai kabbara ce Allahu akbar. Yawanci dan adam iya da nakasu. Wallahi alazim, mafiya yawa akai wannan kabbara in an kira zan yi azi ba ni dan samun nutsuwa na fara sai ta roƙon Allah da addu'ar da ake neman tsari daga bacin aiki. Dalili shine wani lokaci masu sauraro su suke zura mutane. Allahu akbar, Allahu akbar, shi yayi ne saboda nasu ne zai eh naka ne, ya yadda naka ne. To amma kar yadda da naka ne kuma ka sashi shi a cikin bala'i. A nan kana so ka yi kabbara a san naku ne da daɗi, haka ne.
To matsalar a nan kayi dan an san naku ne, ka kare shi daga wata matsala, kuma ka sashi matsala a filin kiyama. Musamman za ka yi wa'azi, ka jido ayoyi, ka yi kai sai ka ji Allahu akbar, duk wannan matsala na faruwa. To sai ka ji tun kana kawo ayar ana kabbara, kana neman yadda ana, sai ka fara to fa yanzu man kawo ba za ce akwai matsala. To kuma sai ka fara kawo su koda ba a gurbin su ba, sai ka kawo ayar a ce salaf kuma sai ka yi shiru. Don za ka yi ta ɗebo sun ayoyi ne wannan, sai ka ɗebo dubu ma. Kyama me ma'anar su? Waye kawo su wurin da ka kawo su? Waye magabacinka akan ma'anar su? Da wa kake koyi? Kawai ka amsa kanka tambayoyin sun ishe ka a rayuwa. Kula ga wannan hatta irin waɗannan ababe mu almajiri a riƙa mana taka tsantsan. Iya daga cikin matsala, ko kuma in ka ɗauko wata fahimta mai zafi, ɗaliban da ke gindin ka sai ka fahimci kuskure ne, sai su ce a'a mu fa haka za a ci gaba, yanzu a ce mun kasa ne. Sai ga mutum ya tinka ya ce shi tun da yake a duniya bai taɓa canza fatawa ba. Ko kuma mutum ya ce maka ni fa ban da malami. To in mutum da malami, su waye malamansa? In su waye malamansa, ina aqida su, ina aqida sa take, ina suka sa gaba, ina ya koya aqidar da yake kai in bai tare da malamansa, ina ya koyo ta, waye koya mara aqidar da yake kai? Duk aqidar da ka ɗauka kai ɗaya a duniya ba wahayi ake maka ba, waye koya maka a duniya, waye malaminka? In muka ji malamin kun saba, to ina ka koyo ta ita? Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim ko li yujadilukum fa inna atahum innakum la mushrikuna kenan. Shi dan sai ya mutu formulating wani abu sai ya sa maka, sai ka kukkulla ka kukkulla ka jojjona sai kai hukunci. Sai a ce karfa mu bari, in mun bari akwai matsala, za a ce mun kasa. To tun kana kwatanta idon Allah, to yanzu fargaban kar ka sauka a ce ka kasa ne. To mutum sai ce bari mu ci gaba. Sai mutum ya ce a mu mun fahimta, amma matsalar ɗaliban ba su fahimta ba, su suke cewa mu yi ta yi. To daga nan matsala kuma ta auku. Ai mu Allah ne ke cewa mu yi, ba mutumin da ya ce mu yi ko mu bari sai bisa ga nassi na shari'a. In ka ba mu nassi shikenan ka gama da mu, ka mana rugurugu sai mu baka kai. Amma wani ɗalibi ya ce a yi ko a bari, in zai yi sai ya zo da aya da hadisi, ba kuma da ka badawa da salaf. In ka gamsar a sami'ina wa ata'ana an ɗauka. Amma wai a'a mun kasa malam kar mu sauka mun kasa. Dama ni ba wanda ya sai tunkaran da wannan magana. Ai ba kasa ba ne, kasa da muke tsoro shine gaba ga Allah. Musamman yanzu yasa ɗalibai an koyi wani irin sharri da rashin tarbiyya. Wani ya fatawa lafiya, to yanzu ya canja, a wani ya warware kansa, ai shi ba taɓa yi. To wahayi ake mada ba zai canja ba. Magabata da suka fi kowa imani, wallahi tallahi sun fi kowa canza fatawa a duniya. Imamu Shafi'i rahimahullah fatawa da ya canja ta fi 14,000, ta fi fatawa 14,000. Duk kaulinsa sai an ce wannan fatawa ce jadid, wannan qadim. Yau mutum ya gane kuskure, kar ya canja a ce ya warware kansa, za a warware shi tuka da warwara. Ai mafi munin tuka da warwara shine ka je gaba ga Allah, Allah ya maka. Mun gagar gane cewa canja fatawa fa alamar kwatanta ikhlasi ne. Mutum ya ce jiya na ce muka za a kuskure ya dawo na gyara, la samu ba ku fatawa, to yanzu mun canja. Kana tsoron warware kai ko? To ko a yau na ga abin da na faɗa ba daidai ba ne, gobe zan zo in warware duk abin da za a yi, amma za mu warware in dai ba daidai ba ne. Ba ma fargaban wai wani ba zai ji daɗi ba, a'a za warware kai. Kullum warware kai na nake na ga hujja, kuma yanzu aka fara warwarewa. Ko yau ka kawo min hujjar ta fitawa akan komai zan warware. Da faɗi maganan warware wahayi ake mini? Wani salaf ne bai warware fatawarsa? Duk wani ya ce abin da ke bata ikhlasi, ka fahimci kuskure ne, kar ka warware a ce ka gajiya, kar ka sauka matsala ta auku. To ni kusan ni daga yau duk abin da gaya maka, wallahi in na ga wanda ya fi wannan hujja zan dawo in ce ma na warware. Kauli kawai in na ga na salaf da ya fi ni ilimi da kwatanta tsoron Allah, ya fi ni sanin duniya, daga na gani ina gamsuwa da cewa nassin nan da na gani shi ma ya gan shi, me yasa zan masa iradi? To ma yanzu matsala ta faru, wai fatawa wai tsoron warware ta ake yi. Mutane da dama sun shiga kan wani kukungu, kar ya warware a ce ya warware. So da haka sai a tabbata kikam kikam kaza ya kubuce, to bari mu nemi wata hujja wacce da ta rushe hadisin da ifi ne. Tun muna ɓoye, to yanzu ya bayyana da ifi ne, to dole da haƙuri sai mun nemi wata hujja. Ita ba ta ce ba bari ba, mun gane hujjanta ya rushe, amma sai mun nemo wata hujja kuma mun ƙara tabbatar da ita. Sai a koma a duba tarjama kuma. Allah dai ta kare mu daga wannan, Allah ya kashe mu da imani. Na'am.
Tuhassinu salataka, kana kyautata sallah, li'anna an-nasa yanzuruna ilayka, saboda mutane suna kallon ka. Law lam yakun bi janibika ahadun ma tawwalta hadha at-tatwil. Ba dan da mutane suna gefe ba, ba kai sallah mai tsawo irin wannan ba. Wannan kuma yana ciki. Kaddara kanka in ka zo mutane limancin azhar a matsayinka na Imam, haka kake in kana sallah kai dai kana sallah? In ka zo musu magariba, isha, asuba, yadda kake tsawaita tsakaninka da Allah, surorin da kake tsakaninka da Allah, tilawa da kake ɗebowa tsakaninka da Allah, in kai ɗaya kake haka kake yi? Me yasa an mu ne mu ɗauko kulhuwa, falaki, na saja'a, in mutum ya zo gaban jama'a kuma sai ta ɗebo tilawa daga ko ina a Qur'ani, ka ji shi rubu'in can, ka ji shi wancan izun, ka ji ya daka tsalle ta? Me yasa haka? In yadda kake a wurin su haka kake kai ɗaya, shikenan ka kuɓuta. Amma matsalar shine zama surorin da kake gaban su daban da wanda kake kai ɗaya. To a matsalar take, me yasa sallar da kake a gaban su tana da tsawo amma kai ɗaya yar gajeruwa ne? In shi yake sallar zai muku minti 10, minti 15, minti 20, 30, 40, 50 man ta kama. Amma in shi ɗaya ne, minti 3 ya gama ta. Kabo iya ne gaba ɗaya an gama an kai ta. Wallahi jama'a, ba al'amarin ikhlasi ba ni dariya ba ne. Mu duba sosai, kowa ya tambayi kansa, yadda kake sallan kai ɗaya a nan gaban jama'a haka kake kai ɗaya? Yadda kake a gaban jama'a? Ba dariya, bala'i ne, kowa yana ciki. In bai shafe ka ta wani ya shafe wani, to ta wani ya shafe ka. Yawa, wannan magana ikhlasi kowa rugu-rugu ake masa. Yawa, kowa da kansa zai ji. Allah ya ba mu ikon ji da kanmu. Wala hassantaha hada tahsin, kuma ba za ka kyautata irin wannan kyauta da kake ba a gaban jama'a ne. In shi ɗaya ne, ruku'in yayi ya dago, sujada yayi ya dago, hannun ma mamman na shi a cinya, amma ya gaban jama'a to fa me zai yi? Sai daga hannayen hatta ruwa biya da ibutaihi. In kana kira'a kai ɗaya a daki, haka kake a gaban jama'a kana karatu? Me dalili? Ai Allah da kai a gaban jama'a da wanda kai a daki daban ne? Allah ɗaya ne. To me yasa ka manta abin da kake yi? Wato fa ikhlasi in kana son tabbatar da shi, duk abin da kake yi kai ɗaya a ɓoye, a bayyane, a cikin jama'a, to in ka zo a ɓoye haka kake, ko ma na ɓoyen yafi kyau. Ai mun bayyana ta'arifi a farko. Ar-riya, riya'un nas kenan, yadlubu ru'yatahum liyamdahuhu, iya neman su gan shi don su yaba su ce ya iya. Ilajin riya, maganin riya in kana so ka magance ta. Hatta ladanai su ma duk ya shafe su. In mutum ya tsaya zai kira sallah, ya tsarkake zuciyarsa, ya kira don Allah ne, yaddar Allah yake nema, shari'a ce ta Allah kiran sallah. Sautin nan da yake kyautawa neman yaddar Allah yake a cikin, don shari'a ta amince a kyautata sauti, amma ba wai don wani ya je ya ji daɗi ba. Shi yasa in ma wani ya ce bai yi daɗi ba, to bai dame ka ba, dan daman ba kai dan shi ba, kare ji daɗin. Kawai daman dan Allah ka. Shi yasa wai duk abin da kai dan Allah, daman ba kai dan mutum ba, in ma ya ga dama kare ji daɗi, kai daman dan Allah ka, shi kenan ka huta. To amma in dan mutum kai bai ji daɗi ba, to matsala ta auku a lokacin, to sai a ƙara gyara dan ya ji daɗi. To lokacin da kake ƙoƙarin ya ji daɗi kuma, to a lokacin Allah yake tsanar ka. Ilajin riya, maganin riya. Hunaka ilajul amali, akwai maganin riya na aiki. Hunaka ilajul ilmi, akwai yadda ake maganin riya na ilimi ka magance ta. Wa ilajul amali, akwai magani na aiki. Magani biyu ne, akwai wanda zaka magance riya da ilimi, akwai wanda zaka magance da aiki. Sai malam ya fara da al-ilajul ilmi riya, maganin riya na ilimi. Al-ilajul ilmi riya, min al-ilaj al-ilmi, iya daga cikin ilaj na ilimi, an ta'alama ma huwa azabul mura'ina yawm al-qiyama. Hujja na farko, kawai ka san azabar da Allah zai yi masu aiki ba don shi ba gobe kiyama. Duk wanda yake aiki ba don Allah ba, ka san azabar da Allah zai mar, kawai ta ishe ka hujja. Kawai wannan in ka sani baka da matsala. Qala sallallahu alaihi wa sallam, fiyayyen halitta ya ce cikin hadisi na sahihu targhib, hadisi na 22 ingantacce, ya ce man qama maqama riya'in wa sum'atin, wanda ya tsaya tsayawa na riya ko kuma don jiyarwa, ko yana riya ne a aikin ko kuma jiyarwa yake a ce ya iya, ko ya iya karatu, ko ya iya kira'a. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ci gaban hadisin, man samma an-nasa bi amalihi, wanda ya jiyar da mutane da aikinsa, yana aikin dan ya jiyar ne. Ra'a Allahu bihi yawmal qiyama, gobe kiyama da ikon Allah, Allah zai masa riya. Bi ma'ana in an ce Allah zai mar riya, ba wai riya irin wanda kai ba, sai dai malamai sa kiransa al-adala bil uquba, adalci yake baka da uquba, kamar da ya ce wa yamkuruna Wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana musu. Kaga ba da maka ce kuma Allah almakir ne. Ba a ishtiqaqin Allah a babin aqida, ishtiqaqin sunansa a cikin mai aikinsa. Ba dama ka cire wa Allah suna a cikin aiki. Yanzu kai zan cire maka sunanka a cikin aiki. Yazra'u fil falah, fil bustan, yana noma a gona, sai in ce masa me? Azzari ko kuma alfallah, duk ya aminta. Yaslahu kaza wa kaza fi fannin kaharaba, yana gyara kaza kaza cikin electricity, zan ce masa me? Almuhandis. Yana ƙoƙarin maganganu, yasduqu fi qawlihi da'iman, sai in ce masa mai as-sadiq. Yakdhibu fi qawlihi al-kadhib. Dan adam ana ishtiqaqin sunansa a cikin aikin da yake yi, amma Allah ba a wannan a babin aqida. Da ya ce wa yamkuruna, ay wa yamkuru Allah, yamkuru fi'li ne mudari, Allah huwa al-fa'il. Wa ma'a dhalika la yushtaq ismu Allah min ish? Min hadha al-ism. Fa idha kana yajuz yakunu ismu Allah ish? Makiran, wa hadha la yajuz. Ko kuma waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ka ce Allah alja'i kenan, bai yi ba. So da aka ce suna riya, Allah yana musu ba da ba, kuma ka ce Allah mai riya ne tunda yayi. A'a, wannan adalci da uquba ne. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kawai shine magana. Na'am. Dan haka wasamma bihi, sai Allah ya jiyar da shi. In ya jiyar da shi, sai ya ce a filin kiyama an gama, yanzu kowa ya ji ka, ya san ka ciyar don Allah, ko kowa san ka iya karatun Qur'ani, ko kowa san ka dace Qur'ani, ko kowa san ka iya wa'azi, ka yi aji ko eh, to an ji an gama. A filin kiyama an jiyar da shi, sai a announcement a filin kiyama ya iya, an gama, sai me? Sai a kora shi zuwa ga wuta. Don da ban aji ne, to a duniya ma an tara gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe an jiyar sun ji, ya kuma yi wuta. Allah ya kare mu, Allah ya samu wani lafiya. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama, sun yi ittifaki akai. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, samma Allahu bihi masami'a khalqihi, Allah zai jiyar da shi a kunnuwan halittu su ji shi, su ce ya iya. Wa sagharahu, ya kaskantar da shi. Wa haqqarahu, ya walakantar da shi. Yaushe? Yawmal qiyama, gobe kiyama. A duniya ba a bashi. A wata riwaya ma a filin kiyaman ba a jiyar da shi, daga nan aikin ya kare shi, babu komai a wurin Allah kuma. Shine wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, illa samma Allahu bihi ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyama. Wancan hadisi ya ce sai targhib, hadisi da 23. Wannan kuma illa samma Allahu bihi ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyama, face Allah ya jiyar da shi akan sauran kawunan halittu, duk halittun duniya sun ji, yawm al-qiyama, gobe kiyama. Sahihu targhib, hadisi na 26. Daga an ji an gama. Ya'ani bi ma'ana, iya nufin fadahu ala ru'usil awwalina min Adam ila akhir wahidin. Za a tara halittun duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe. Waye mutum na ƙarshe? Arra'i, wani makiwaci ne, makiyayi mai kiwon dabbobi, min Muzainata, daga wani gari Muzaina, alladhi yuhsharu, wanda za a taso shi, akhira wahidin fil nas, shine mutum na ƙarshe a cikin mutane da ikon Allah da zai mutu. Ya mutu inda sa'aqa, zai mutu inda sa'aqa. Asali ma ne aka hadisin a dunkule, sai dai riwaya mafi inganci ta zo ta muttafaqun alaihi, iya cikin ko da Riyadu Salihin hadisin, ina ga in zan tuna daidai shine hadisi na 1832, muttafaqun alaihi, wanda yafi inganci akan wannan. Mutane biyu ne za su taso daga tafiya, ya tura kunar madinata ala khairi ma kanat, shine farkon hadisin. Madina za a waye gari duk masu imani kowa ya kwanta ya rasu, sai su taho da dabbobi suna kiwo, su biyu su taho garin Madina. Zo samu garin Madina ba kafin su yi so sun zo wani wuri ake cewa Saniyatul Wada, a daidai wurin samu ba kowa, su biyu sai Allah ɗauki rayuwarsu. A cikin mutanen duniya su ne na ƙarshe da za su mutu. To su ne na ƙarshe, na farko Annabi Adam, na ƙarshe su mutanen nan. To za a tara duk wannan halittu since from Adam alayhi salam off to wannan mutanen a filin kiyama, sai a bayyana wani ya aiki don ku ji. To ga mun yi announcing, kun ji ko? Eh, to sun ji, wuce wuta. Ba jiyarwa ba ne? To tun daga Adam an ji. Jama'a, aiki ya yi amfani? Allah ya samu wanyewa lafiya. Akhira wahidin min Adam ila hadha ra'i, mutum na ƙarshe tun daga Adam zuwa ga wannan makiyayi ko makiyaya biyu. Kullul bashariya, dukkan mutane, yufdahu hadha rajul bainahum, za a kunyatar da wannan mutum a gaban su. To an yaba shin an ce je wuta, an kunyatar ko ba kunyatar ba? Ala ru'usil khala'i, akan waɗannan halittu, li'annahu qama maqama riya'in wa sum'atin, dan ya tsaya yin aiki na riya da kuma jiyarwa. Allah ya kare mu daga wannan. Alamatul riya, iya daga cikin alamomin riya.
Fa in qulta ma hiya alamatur riya, in kace menene alamomin riya, fa aqul lak, sai ce ma ga alamomi ka gane cewa kana da riya ko baka da shi, kai kanka ka duba. Kowa ya auna kansa. Likitanci ma ne yake yi, auna kanka, ba ruwan kowa. Fa aqul lak, ya ce maka alamatun riya kasira, alamomin riya suna da yawa. Falau qala insanun, inda mutum ya ce atini atini hududan a'rifu biha hal ana mura am la, ka bani wani definition, ka bani wani scale da zan auna in gane ina riya ko bana yi. Fa naqulu, sai mu ce annashat fil mala, idan kana abu cikin jama'a, karatun Qur'ani ne, karantarwa ne, sallah ne, duk wani aiki a cikin jama'a ne, kana da nishadi. Ma al-kasl fil khala, in kai ne kuma cikin kasala kake yi. Cikin jama'a kana sallah akwai nishadi, kai dai ba gida ba ka yi, sai dai a kasala. Mutum ya ce in ina sallah ni ɗaya a gida tahajjud ba na iya, amma na cikin jama'a ina iya, mai dalili? Eh, ban haddace Qur'ani ba, hujja ne, shari'a ta amince ka riƙe Qur'ani ka karanta. Dauki ka riƙe karanta. In kai awa 4 a gida, in ka zo masallaci hudun kake. Idan ana awa 4 a cikin jama'a kuna amin amin ana qira'a, in ka je gidan ka ɗauki Qur'ani ka awa 4, kana iyawa? In ba ka iya a gida sai a cikin jama'a kake, sai ka tambayi kanka me ka duba, wai bai zo tahajjud bai wani ko bai zo ba, jiya ba maganka ba, mu mun je, mun je ƙwarai da gaske mun je. Kun je ko? Wa mahabbatul hamdi ala jami'i wujuhihi, ko kuma ya zama yana son yabo a dukkan fiskokin yabo, a komai a duniya iya so a ce da dai a yaba masa, komai a duniya a yaba masa. A duniya babu wanda ya zo ya aiki don Allah ya zama kowa a duniya ya yabe shi, ba taɓa yi ba. Imamu Malik rahimahullah in yayi tafiya bar garin Madina, in ya dawo sai ya ce mutane ne suke ba da ce wane yana yabo, wane ya zage ka, wane ya yaba, wane ya zage, sai ya ce la yazalun nasu kadhalik, mutane ba su gushe ba, haka suke har abada. Yace inna irda'an nasu ghayatul la tudrak, yaddar mutane wani makura ne da ana sawa babu wanda ya sai riska. So zaka ya ce in wani zai yaba wani ya kushe, to haka muke so. Fa naqul, sai mu ce an na'am, idza kunta tanshadu fil mala, in ka kasance kana jin nishadi a cikin taron jama'a, wa taksulu fil khala, in kuma ka koma gida kana sallah kana jin kasala, amaman nasu faqat tanshadu, gaban mutane kadai kake da nishadi a ibadunka, wa fi baitika wa liwahdika, a gidanka ko kai kadaya, ma tanshadu abadan, har abada babu nishadi. Amma cikin jama'a kana jin nishadi duk abin da kake, a gida ba nishadi. Sallar ka tahajjud a gida ba nishadi, daga ka fara awa 1 ka gajiya, awa 2 ka gajiya, amma a masallaci kana awa 4. Me dalili? Na ce to ka fara zargan kanka. Sannan wa tuhibbu an tuhmada ala af'alika, kana son duk aikin da kai a yaba shi. Wannan ma matsala ce, ya zama duk abin da kana so a yaba. Kana ya dace in kana son ikhlasi wata ran in kai a ce kai yau bai daɗi ba, ma je yayi daɗi. Dama shi mafiya yawan da suke aunawa, ran da kamar abin da yake so to yayi daɗi, ran da greda ta bi kansa fa bai yi ba. Allah ya samu wani lafiya. Fa anta ala khatar, ma ne kana kan hatsari mai girman gaske in dai kana da nishadi cikin jama'a, gida ba nishadi. Na biyu, ka wayi gari duk abin da ka kana so a yaba, to tambayi kanka, min an takuna mura'iyan, kana bakin hatsarin zaka zama mai riya. Ka takuna mura'iyan, kai ba ma ka zama mai riyan cikin sauƙi don ka kama hanya. Al-ilajul amali lirriya, aiki na maganin riya a aikacen kana so ka magance ta. Walidhalika min alamatin riya al-amaliya, iya daga cikin maganin riya na aiki, idza shakakta inna italataka fi sujudika fil masjid li ajali nas, idan kai kokwanton kai ina jin fasallan da muka yi ta magariba na yi sujuda mai tsawo saboda ko ina mutane limanci ne, ko kuma saboda jama'a suna kallo na ina yi ne, in kai dai kake ko a gefe ne kake nafila kana ga mutane kai, malai ya ce to idhhab ila baitika, kai gaggawa ka je gida, wa salli salatan, kai wata sallah atwal min hadha, tafi wannan tsawo ta nafila. Duk abin da ka gaban jama'a har ka kin to ka je gida kai wanda yafi wannan yawa, ka riƙa tilasta kana wanda yafi wannan yawa a cikin gidanka a ɓoye ba wanda ya sani. In ka yi sujada kai ka ta minti 5, ka yi sallah ka mutane minti 30, sai kana tunanin kai karfa dan sunayi, to ka je gida sai kai nafila minti 60. Ka wayi gari kana adjusting kanka, abin da kake tilasta kanka a ɓoye ya fi wanda kake a gaban su. In ma kai a ɓoye a gaban su ya tsawo, to je ka gida kai wanda ya fi wannan yawa. Ka tilasta kanka, ka saba da yin wanda ya fi yawa a ɓoye. Wa idza shakakta anna an-nafaqata allati akhrajtaha min ajali an-nas, in kuma kai kokonto dukiyar da ka bayar, miliyan 10 da ka bayar, ko kuma motoci da kake siya kake raba wa mutane da kake ta yi, ko kuma gidaje da kake ta yin kaza kaza, ko kuma gonaki da kake kaza kaza, ko kuma masallatai da kake ginawa, Duk wannan kake tunani cewa kayi ne da mutane. To nan ma kharajta fil masjid amama nas, in ka fita a masallaci ka ce ka tsaya gaban jama'a ka ce mun ba da miliyan 10, ka Allahu akbar. To ka koma gida sai kana tunanin kan fari ya dai. To fadhhab sirran, ka je gida a ɓoye. Wa unfiq nafaqatan akbar minha, ka ba da dukiya sadaka da tafi wannan yawa a ɓoye. Ka ba da miliyan 10 a jama'a, an yi lancin, an yi Allahu akbar, an yawa ko an buga a jarida, a rediyo an ji. To a ɓoye ka ɗauki miliyan 20 ka bayar, babu wanda ya sani duk duniya. Duk ƙoƙarin da za ka yi ka ɓoye, kar kowa ya gani, kar kowa ya ji. Abdullahi ibn Mubarak, Allah ya masa rahama, wani babban abokin gabansa ne, makiyinsa da duk sharri a duniya shi yake masa. Da ya tashi, akwai kuma yayi wa wani ɗalibinsa ma, kissosin guda biyu ne, wasu su ga masu su ce daban-daban ne. Da ya tashi yana so ya je, kuɗi ya ci bashi da yawa, aka kama shi a kulle shi. Ko Ibn Mubarak mai dukiya ne, ga ilimi, ga dukiya, ga gwagwarmaya. Da ya tashi, da ikon Allah, da ya tashi sai tara dukiya, sai samu wani mutum. Mutum bai san awa Abdullahi bin Mubarak ba, a ɓoye ya ce zan baka wani sako, don Allah, don Allah, don Allah, kar ka tambaya ni waye a duniya, kar ka sake nema na har abada sai ka alƙawarin haka. Yace alƙawari, babu alaka tsakanin da kai? Yace babu alaka, ko ina ya kore, ko ina a duniya babu alaka. Mutumin ya amince, sai ya bashi dukiya, ya ce wancan abokin gaban nawa ka je ka biya kuɗin da aka kama shi saboda ya yi zalunci ko kuma ya cinye bai biya ba, a sake shi. Shi ya je ya biya ya fito. Iya so ya san waye don dukiyar na da yawa, kuma ya gan shi mai siffar addini mai bashi, kuma yana so ya san waye. Ya ce kuma sai ya alkawarin ba zai ƙoƙarin sanin shi waye ba ne. Ba a tashi ganewa ba sai ta zo sace da ya Mubarak ya hanyar zai kuɗa ba da ya gai sai ga gara haƙuri. Yawo yake dan ba gari ɗaya suke ba, wani gari ya je neme shi ya bashi kuɗi, ya ce ka je garin ka biya, shi ba masa isani, kuma ya ce kai alƙawarin ba za ka yi ƙoƙarin neman ni waye ba sai ka haƙuri, ba kai ba ni. Ɗalibin sa ya shiga wani rikicin, ya je biya kuɗin da aka kama shi ya fito. Shi ma san da ya ba wani, ya ce shi ma kada ya sani ɗalibin, shi ma kar ya san shi ya biya. Jama'a, maganar babba ce fa. Wa qala ba'dhum, sashi suka ce idza kana al-mar'u, idan mutum ya kasance daga cikin yadda zai maganin matsalar, yuhaddithu fil majlis, iya magana a gaban jama'a kamar yadda yanzu yake karantarwa ko nake faɗan ɗan abin da na sani, fa ajabahu hadithuhu, sai maganan da yake burge shi yaji yanzu shi shine, falyaskut, sai dan yi shiru ya daina magana cak, ya dan tsaya. Daga yana magana ya ji wani abu zai yi, shi dan zai bata masa niyya, to sai ya shiru, sai ka dan tsaya na wasu seconds, kar kai magana can, sai ka ci gaba da aikin da kake yi. Shirin da kai ba magana da kake ta burge ba, to yanke ta, shiga wani sabon labari kuma ka bar wancan nan. Ba sai ka ci gaba shi dan ya shigo ba, to share, fara wani sabo kuma. Don ƙofa 20 ne yake bin ka na riya, ɗaya bayan ɗaya na bin ka duk, sai in ka tafi can sai buɗe can, in ka rufe can kafin ka dawo ya buɗe can. To sai ka shiru ko sai ka koma cikin wani labari, sai ka bar maganar da kake yi. Wa idza kana sakitan, in shirin kuma da kai nan ma sai ka maka wani abu a zuciyarka, karfa ne shiru kuma shedan sai sa to fa yanzu ne in ne fa ajabahu sukutu, sai shirin ya burge ka, fali hadith, ko magana da gaggawa. Duk abin da ka ji ka burge kanka ba shi shiga wanda gaggawa ba, ka bar wannan nan. In shirin da ya burge ka koma magana, in magana da burge ka koma shiru kuma, sai kai ta yi kana shiru. Haka za ka yi ta fama. Babun nas ya ajabuna bi hadithihim, wasu mutane sukan burge kansu da kansu suna magana, shi da kansa yake burge kansa. Wa babun nas ya ajabuna bi sukutihim, wani kuma tsabar shirunsa da nutsuwarsa ne yake burge mutane, har ya fahimci ana kai wani fa akwai nutsuwa, in ya zo sai ya shiru baya magana, nutsatse ne, akwai alamar takawa, to sai ta shiru. To in ka fara shi ina ga maka fa ina shiru ana ce akwai takawa, to koma magana, sai ka riƙa taɗi. In kana taɗin kuma ka ce kai wani ya iya magana, to bari koma shiru kuma. Jama'a, aiki ne fa, ba ka da hutu fa har ka mutu ne. Ko shedan bai sa maka close mark sai kana dab da ka mutu, a ne yake kawo makaman ƙare al'umma kuma ya tara na yaƙar ka, dan yanzu ne za a yi final game din tukunna. A final game ya fi kowanne yaƙi. Duk wannan zuwa sharan fage ake, ƙarshe yake targeting. Duk yadda kake jin zuciyarka, wallahi in kana barin duniya, duk hidimar da shi da yake bari yake sai dawo kanka kuma. Malakul maut na zuwa, shedan zai biyo shi kafin ya iso ya wuto gaba, ya zo ya fara kawo maka masail. Ba ga yadda yau Imam Ahmad ba ya zo ya ce Imam Ahmad, na yi ta ƙoƙarin na halakar da kai a duniya na gagara, kai bawan Allah ne, wallahi na yi duk ƙoƙari na sallama maka. Iya so ya ya gamsu yanzu shi shi ne. In ka gamsu kai kai ne kuma ka shiga halaka. Dan Imam Ahmad na ce masa kul la ilaha illallah, baba ka ce la ilaha illallah, yana bashi kalmar shahada.
Shedan yana cewa kai fa kai ne, yana cewa la, dan sai yana ce masa la, iya la la, yana la, shedan kuma yana cewa kai din kai ne, yana cewa shedan la, dan sai ɗauka da shi yake, ya ce ga musiba ta auku. Uban su zai ba duniya ce masa ka ce la ilaha illallah, kuma yana cewa la, ya ce matsala ta auku. Dan akwai hadisi a mutum da ya ce ka ce, uba ya ce mutum ya ce la ilaha illallah, ka umurce shi, ya halatta. Yana amsa wa shedan, a shedan kuma ɗauka da shi yake. Sai daga ƙarshe yake cewa dan kafin ya rasu ga abin da shedan ya zo yake masa, ya canja halitta. Sai ya zo shi ya gaya masa ni ne shedan. Dan akwai kisas waqi'iyya da shedan ke zuwa mutum a sifar mutum. To shi Imam Ahmad gaba da gaba ya ce kai kai ne, na yi duk ƙoƙari na gajiya na sallama maka, ka gamsu kai baka da matsala, wallahi na sallama maka. In yi wannan to ya gama da shi. Approach kuma da ya masa kenan, na yi duk ƙoƙari na gagar nasara a kanka. Imam Ahmad ya ce a'a a'a, hatta al'ana, har yanzu da saura, a'a ban yadda da kai ba. Wani yakan burge kansa da shirunsa, ana ganin nutsuwa ne, sai ce a ri'ar to ya ali yara annahu yu'ti al'ana inbita'an lin-nasi anhu, yana nuna wasu alamun nutsuwa ga mutane, bi annahu muttazinun, mutum ne kamanne, wa qawr, mutum ne mai daidaita, wa hadi, mutum ne cikakken nutsatse, ghairu sakhab, bai da surutu, wani hawi zalika da maka wata nan, sai ta yi shiru, in ya zo sai ya shiru ya haka. Me dalili? Saboda an ce shi mai shiru ne, yanzu da shirin yake burgiya, to a nan shi dan ya bata aikin. Duk abin da kake bayyana kuma nutsuwar, sai shi din ya bata ta. Me dalili? Saboda an shaide kai mai nutsuwa ne, to yanzu kana nuna nutsuwar. Allah ya taimake mu. Ilajin riya biddu'a, za mu tashi akan ilaji na addu'a insha Allah ta'ala, idan har Allah ya sa yayi, saboda zuwan Ramadan. Da ikon Allah sati mai zuwa za mu yi karatu Laraba Alhamis insha Allah. Satin sama za a yi karatu Laraba Alhamis don mu kammala wannan littafin. Muna roƙon Allah ba kammala ba, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya babu ikon tabbaka wannan a cikin Ramadana har zuwa kuma ƙarshen rayuwar mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai tambayan farko yana tambayan malam ne ce, malam, kasancewan bayani da kai akan aiki da ake yi don wato halittu su ji daɗi na Allah. Sai ce to malam, yanzu sai na yi aikin da zan wato faranta wa iyaye na rai don su ji daɗi, shi ma zai iya kasancewa wato aiki riya shiga ciki?
A shari'a kyautatawa zuwa ga iyaye wannan bai shiga daga cikin riya. Sai dai na farko babban abin da zaka a zuciyarka, a hannu abin da yafi kuma muhimmanci da tsanani da fa'ida ka fi damuwa da shi shine neman yardar Allah cikin hidimar da kake ɗauka tasu, ciyarwa, tufatarwa, kawo musu ruwa, yin komai kana yi ne don Allah ya baka aljanna, kana yi ne don shari'a ta wajabta maka, kana yi ne don iya daga cikin siffofin bayan Allah na ƙwarai bisa ga karantar fiyayyen halitta. Bayan nan kana buƙatar abin da ransu yake so da bai saba shari'a ba ka musu. Shari'a ta umarce mu da yin ihsani zuwa ga iyaye, don Allah cewa yi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana cikin Nisa'i. In kana isa ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Naka ihsani wannan daidai ne gare su, don sun ji daɗi babu damuwa, in dai ba shine niyyar ka ba, niyyar ka dai da Allah ne, amma jin daɗin su ba matsala da ikon Allah. Ka yi ƙoƙarin faranta musu da iyayenka su ji daɗi, babu damuwa matuƙar don Allah kake yi. Wallahu ta'ala ala.
Sai kuma wannan ya ce malam, mutum zai iya yin aiki mai kyau a ɓoye sa'an nan ya fito ya bayyana wa mutane ba don komai ba don su yi koyi da irin wannan aikin don al'amru bil ma'ruf?
Eh, malamai sun ce in ka aminta daga shaidan ba zai ba ɗakin ba, kana iya yi. Karatun yana gaba a littafin, insha Allah za mu iso. Ya halatta, amma da sharaɗin in aikin ka san ba zai ɓaci ba. Amma mafiya yawa ɓoye aikin an fi samun sauƙin magance shaidan fiye da bayyanawa. Amma akwai wanda suke iya samu su bayyana kuma su kare kansu da ikon Allah daga shaidan. Allah ya saka a ciki. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan ya ce malam, shin ya halatta mutum ya yabi mutum a gabansa saboda wayansu ayyuka da yi wato na alheri?
Eh, yana halatta mutum ya yabi mutum a gabansa idan ya aminta da ba zai sanya cikin sharri ba. Fiyayyen halitta tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan yabi sahabbai a gabansu a cikin nusus da dama wanda ba su yi irguwa ba. Ga lokacin da Usman ya sayi rijiyar Ruma, sai ya ce ba abin da zai cutar da Usman ba a yau, bayan yau da ikon Allah ba abin da zai cuce ka a rayuwa.
Sannan ga yabon da yayi zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud gaba da gaba, yake cewa man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratiban kama nazala falyaqrahu ala qira'ati bin Ummi Abd sandi ya nuna shi. So haka in ka san in kai be shi ba zai samu matsala, babu laifi. In kai be shi zai kawo mar matsala, to ya dace ya gaya ma a yi haƙuri. Musamman abin da ke faruwa in ana magana a kanka, ana ba da tarihin ka, yakan kawo mutum damuwa. Kamar da na san ran da malam Dr. Salisu Shehu Hafizahullah ya lecture, na san bai cika so ba shi ma yawanci. To irin wannan yawanci in ka san zai kama da sai ka haƙura, ba buƙata. Dan za a kira kayi kaza, kayi kaza, ka rubuta kaza, ka karanta kaza, kayi kaza a gaban malami kaza, ka haƙura. In iya da amfani, in ka mutu Allah zai kawo mai rubutawa. In bai da amfani to amma huta, ba ɓata lokaci ba. Allahu ta'ala ala.
Sai kuma wannan yake cewa malam, mutum ne yake neman aure, to sai ya lura da cewa a ƙarancin ili wato addini na iyayen nata ko kuma ita, sai ga cewa dan gemun da yake da shi zai iya disqualifying ɗinsa wajen ya same ta. To a nan zai iya ragewa bayan ya yi auren ya bar gemun, hakan ya kasance da bai shiga ba?
Riya ta riga ta shiga babbar ma kuwa. Ka haƙura tun asali matar da sai na aske gemu a ban gari na haƙura da ita. Ai ba maslahar umma ba ne balle na yi. Akwai maslahatul umma, wannan ana iya yi, maslahata al'umma gaba ɗaya. Fatawa lajna sun ba da fatawa, Sheikh Muhammad Salam Raji ya ba da fatawa akan mutum in ya samu kansa cikin darura, cikin maslahar al'umma, aikin zai kama sai ya rage gemu, in dai iya toshe wani barna wa musulunci ya halatta. Wannan ba shirka ba ne ko kada. Akwai manci tsakanin ikira da darura. Wanda ya ce sai an doke ka, to ya manta da ayar darura ne. Ayar darura ba wanda ya daki manzon Allah ya karɓi duka darurar na sahabbai. Ne dalili? Saboda maslahatul amma muqaddama ala maslahatul khassa, babu alaka tsakani. Ka hakura da ita ka nemi wata. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah ya saka a cikin su. Wallahu ta'ala ala.
Shi kuma wanda yake cewa malam, mutane ne suke ce mun malam ko kuma Ustaz, to amma sai ina yin musu magana da akan su daina kira na malam ko Ustaz, sai wani yi min nasiha ya ce ai idan kai haka dan su daina ce ma haka to kayi riya. To kuma ni alhalin ni ba malam ba ne. Ya ce to malam, shin hakan da na yi yayi daidai?
Ina cikin jama'ar da ba su goyi bayan mutum ya zo gaban malamin sa ya kira sunansa tsaya da dan ladi ko Garba. Ina ce wannan ba ladabi ba ne. Shi malamin wajibi inda kake ganta da su kai haƙuri sun ce ma malam. Malam ai yanzu mai sai da dankali a bakin kasuwa mai sunan san baka san shi ba. Me kake ga ana sa baka san shi ba? Me sai da gwaiba ne, gwaiba me kake ga baka san shi ba? Ai yau kalmar malam hatta arne wannan wuce ana bashi malam mai baka san shi ba. So shi wannan isa general kalma. Kalmomin da suke da dan tsanani din wani lokaci, aramma aramma, ya Sheikh, ya wannan sun fi lokaci sa mutum ya ji kamar zai fashe. To su ne mutum da dan samu matsala dan haƙura da su. Yawa ko yan boko mutum irin doctor ne, professor, wannan ma sai ka haƙuri. Don akwai wanda professor nan baka bashi ba zai amsa ba. Wanda kuma suke kwatanta tawadi'u in ma ya ba sa iya rubuta, sai dai kai ka rubuta musu, amma su ba za su iya ba. Muna da su a nan makarantar, Allah ya yawaita mana irin su. Sai su rubuta maka sunan sa tsirara haka zai rubuta BM Awwalu yake da sai dai kai ka je kasa. Allah ya yawaita mana irin su. Duka yan uwa su professor ladan da muke tare ko a tunda zake ɗauka na shura zaka ga ba ni da mu yasa ma shi Farfesa ne. Jazakumullahu khairan. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake cewa mana an yi nasiha ne akan cewa mutum a wato akan sallan isha'i da na asuba, sai aka ce daga cikin wato munafukai ne ba sa iya samun daman halartar wa'annan sallolin. To sai ya kasance jin haka sai ya ƙara ƙarfi wato dan ya daina rasa wa'annan sallolin. To hakan shi ma dan ya kuɓuta daga wato cikin munafukai shi ma zai iya shiga riya?
Abin da ya daidai ne 100% a shari'a, daidai ne. Duk abin da ka ji siffar kaza ne mai muni, to kai ƙoƙarin nisanta wannan daidai ne insha Allah. Allah ya taimake ka akan wannan niyya taka. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan cewa malam, ni na kasance idan an yi karatu a ajinmu ana zuwa ana samu na hadda ma wa'idda ba musulmai ba, daga cikinsu hadda mata wa'idda ba musulmai ba. Ya ce to shi hakan yana damunsa in ya wato ya sanar da su ko kuma ya karantar da su. Shin malam ya zai ya warware masa wannan matsala?
Babu damuwa, ni'ima ce Allah ya maka. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa abin da kake koya musu ya zama hujja gare ka ba hujja akan ka ba. Ina ji kai guru ne kenan ko? Insha Allah. Gurayen kala kala na, akwai guru by nature, sai wanne? Guru by induction, guru by naci, guru by cramming, mai cramometer kenan ko? Akwai refined guru, akwai kuma classical guru.
Akwai guru mai jakumita. Wallahu a'lam.
Sai kuma wannan shawari yake ba da malam, ya ce yana ba da malam akan da a shirya wata muhawara.